Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات وينفروا جميعا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. Dama ya ce adi'u Allah wa adi'ur rasula, abi umarnin Allah, abi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa ulil amri minkum, da shugabanni masu ba da umarni, shugabanni daga cikin mu. To a nan gashi zai ba da umarni, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'mina, khuzu hizrakum, lalle ku riƙi shiri, ku zauna da shirin ku ko da yaushe, ku zama kuna cikin shiri. Wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku zama kullum kuna cikin shiri saboda waɗannan makiya, wato ku tanadi abun hawa na yaƙi, ku tanadi makamai na yaƙi, shine ma'anan ku zo hijirakum, kullum ku zauna cikin shiri. Wannan kamar yadda muka faɗi jiya lokacin da muka zo fassara ayar bata ƙare ba, ya zama dole ga al'umma mu san ilimin boko saboda zamani ya kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai inda yake cewa la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya. Lokacin da annabi ya kaure ko a Madina, Allah ya ce duk wanda bai bi shi ba saboda son mata ko son ƴaƴa ko son gida ko son dukiya ko son dangi ko son dangari ko don son gari ya ƙi tafiya ya bi annabi, to ya saurari abin da zan masa. To aka yi ta hijira. To da aka koma garin aka shekara shekara 8, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ƙwace Makka ta zama hannun sai, to maganar hijira ne daga yau ta kare, amma jihadi fa ba soke ba. Jihadi kam wal jihadu baqin ila yawmil qiyama, amma jihadi shi fa yana nan har tashin duniya. To saboda haka yanzu a zamani yanzu idan jihadin ne, kana da kwari, kana da baka, kana da mashi, kana da takwabi, kana da doki ƙarfa, me ka iya da masu helicopter, me ka iya da masu marit? To saboda haka dole ne kenan a yi boko don a san yadda za a hau jiragen sama masu kashin wuta, a san yadda za a yi jifa zuwa mil ɗaruruka, a rushe gidajen makiya, a kare kai. In ba yi boko ba wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka yin boko ya zama farlu kifayatin akan mutane, tun da yake shi jihadi farlu kifayatin din ne, amma in ya farwa mutane a garin su ya zama farlu aini, wato ya zama kan kowa da kowa. Saboda haka fanfiru subatin aw infiru jami'an. Wajen tafiya yaƙin kuma yadda duk shugaba ya bayar, ko sarki ko Imam ko ra'is ko sultan, wato duk dai kowane suna aka bashi shi shugaban ƙasa ko sarkin ƙasa, to in ya ba da umarni sai a tafi. In ya ce su wani su wani su ne za su tafi, su guda ka za su tafi. In ko ya ce duk gaba ɗaya za a tafi, to sai wanda ya ɗaukewa. Shine subatin jama'a jama'a daban-daban, ayin firu jami'an, ko kuma ku tashi gaba ɗaya, wato duk da shugaba kenan za a tafi. To wannan malamai sun ce ayar da ta sauka a mai cewa waɗansu su zauna su koyi ilimi a gida, waɗansu kuma su tafi, ta soke wannan. Sai aka ce a kowace tana aiki, wannan tana aiki, waccan ɗin ma tana aiki. Ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wa idza ma unzila suratun, wancan aya ta kusa da wannan.
Na'am.
Bismillah.
Na'am. Wa inna minkum laman la yubti'an فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Wa inna minkum laman la yubti'an fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida. Amma duk da haka wa inna minkum laman la yubti'anna, a cikin ku akwai waɗanda suke sa mutane kasala, suke sa mutane kasalan tafiya, wato su hana mutane tafiya a cikin ku. Cewa a cikin ku ɗin nan an dubi sahabbai ne aka ce a cikin ku, wa inna minkum laman la yubti'anna. Wannan kamar ayar suratul Anfal kenan da take cewa yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Lokacin da suke zaman Makka hankali a tashe, suna neman a ba su dama su rama abin da aka yi musu, annabi ya ce ku yi haƙuri, ba a bani izinin yaƙi ba. To gashi yanzu an ba da izinin yaƙin, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Yawancin su gashi an faralta yaƙin, waɗansu kuma ba sa so su yi yaƙin. Saboda haka ne ma wa inna minkum laman la yubatti'anna, a cikin ku akwai waɗanda suke sa waɗansu kasala, suke hana su tafiya yaƙi ɗin. Wato in fi'ili ya zama muta'addi kenan, la yubatti'anna. An ce akan munafukai ne saboda abin da zai zo nan gaba, an ce akan masu ƙiuya ne. To duk dai wa inna minkum, a cikin ku akwai laman la yubatti anna, masu sa wa mutane kasala, masu sa musu nauyin jiki, su hana su tafiya. Wa inna minkum laman la yubatti an fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayhi idh lam akun ma'ahum shahida. To faɗin haka kam sai dai munafukai, ba masu tsoro ko masu ƙiuya ba. Munafukai su ne suke cewa haka, wa inna minkum laman la yubtiyan fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida. Idan ya ƙi tafiya, ya hana mutane tafiya, waɗansu ko sun gagare shi sun tafi ɗin. In an tafi yaƙin, yaƙin ya zo da karaya, waɗansu mutane sun mutu, wato sun yi shahada a can, sai ka ji yana cewa kai, amma ko na ƙeta rijiya da baya, na kuru, Allah ya taimake ni, an amallahu alayhi, Allah ya yi min ni'ima tun da ban je da su ba, yanzu ni ma da na mutu. Ya riƙa faɗin haka, ya hana kansa zuwa, ya hana mutane zuwa. Idan ko jihadi ya kawo da mutuwa, wato da shahada, sai riƙa cewa kai, Allah ya taimake ni, na ƙeta rijiya da baya, ai su wani su wani duk ni na hana su, ba dan su ma da sun mutu. An amallahu alayya, Allah ya yi min ni'ima, idh lam akun ma'ahum shahidan, tun dai ban halarta tare da su ba, ai ko baka zama shahidi ba.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Wa inna minkum laman la yubtiyan fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida wa la in asabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka'an lam yakun bainakum wa bainahu mawaddatun ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. In ko kuka samu nasara, yaƙi ya yi kyau, an kashe kafirai, an ɗebo ganima mai yawa, shi ko ya yi ƙiuya, ya hana mutane tafiya, bai je ba. Wala in asabakum fadlun min Allah kenan. In aka samu fatahi, aka samu nasara, aka samu ganima da yawa, la yaqulanna, sai ka ji ya ce, ka Allah yakun bainakum wa bainahum, sai ka ji ya ce ya laitani kuntu ma'ahum, kai wannan karin ina ma da na je, kai ina ma ni ma da na je, da an samu wannan fatahi da ni, da an samu ganiman nan tare da ni, fa afuza, ni ma in samu fawzan aziman, babban rabon nan da waɗannan mutane suka samu. Kaji ba irin wannan magana, kaji ba wannan irin magana. Kun je an muku mutuwa, jama'an ku sun samu mutuwa, sun yi shahada, farin ciki yake, yana murna, yana ce Allah ya taimake shi, Allah ya kuɓutar da shi, shi bai ji abin da ya same ku ba. Yau kuma kun je kun samo nasara, bakin ciki yake yi, don menene bai je ya samu wannan nasara ba? Ka Allah ya kun bainakum wa bainahu waddatu, sai ka ce ba wani masoyin ku ba. Takun akwai ya duk da domin fili tanisi in ba haƙiƙi ba ne ba da tsananin doka. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbi, faman ja'ahu mau'izatun min rabbi, qad ja'atkum mau'izatun, ja'atkum mau'izatun, ja'ahum mau'izatun. Ka Allah yakun bainakum wa bainahum mawaddatun Sai riƙa cewa ya laitani kuntum, in samu babban rabo. Shi a wurinsa ma ina ma da ina tare da su in samu babban rabo. Shi a wurinsa samun ganima ka dawo lafiya shine babban rabo. Da ashe dama yana tare da annabin ne don a samu ganima, don a samu abin duniya, don duniyar ne kawai, kamar yadda aka faɗa tun a baya, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. A cikin ku akwai masu son duniya, akwai masu son lahira. To wannan masu son duniyan kenan aka faɗa a nan. Wannan aya ƙarshen ta, ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima, ina ma da ina tare da su in samu babban rabon da suka samu. Mutanen duniya su duniya ce babban rabo a wurinsu, mutanen lahira su lahira ita ce babban rabo a wurinsu. Shehu Tijjani da ya aiki Khalifarsa Aliyu Harazim ya tafi haji, da ya je Badar ziyara, da ya tsaya akan shuhada'u Badrin, sai ya wani babban numfashi ya ce ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Wa'annan shahidai ina ma ni ma da kaman su nake ina tare da su na yi shahada in samu babban rabon da suka samu. Sai ya shiɗe sai ya mutu. Yanzu in ka je Badar za a nuna maka an rubuta a dutse Ash-Shaykhul Magharibi shine wanda ya ce ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Yana nan aya tana rubuce a kabarinsa. Yadda ake ziyarar shuhada Badrin haka ake ziyarar sa shi Aliyu Harazim, babban halifan Shehu Tijjani wanda ya rubuta Jawahirul Ma'ani ɗin nan. Shehu Tijjani tura shi ce don wata buƙata tawa, ba faɗi buƙatar ba sai ta bayyana a nan. Buƙatar Shehu Tijjani da Annabi ya ce masa ashabuka ashabi, fuqara'uka fuqara'i, talamizuka talamizati, qul lahum la yuzuni. Na ɗauki almajiranka na mai da su almajiraina, na ɗauki sahabbanka na mai da su sahabbaina, na ɗauki fakiranka na mai da fakiraina. To yana so ya kafa hujja ne, idan wannan mutum ya je ya yi shahada ya zama shahidul mahabbati, to ashe duniya ta yi shaida kenan, shi ma ga shahidinsa a Badar tare da shuhada'un Annabi a Badar. Kuma yana rubuce a dutse, gobe in ka je zaka a nuna maka. In ka ce masu kaiwa ziyara ina Shehul Magharibi, ina Shehul Morocco, sai a nuna maka wurin kabarin sa shi Ali Harazim wanda ya rubuta Jawahirul Ma'ani ɗin nan dai.
Allahu akbar.
Yana rubuce ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima, saboda soyayya sai ya shide sai ya mutu saboda tunanin abin da falyuqatil.
lillahi فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Ubangiji yana kira falyuqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Tunda dai kuka zama kashi biyu, minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. A cikin ku akwai wanda buƙatar duniya kawai yasa suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duniya suka sa a gaba ita suke so. To yanzu ina kiran waɗanda suka sai da duniyarsu suka sai lahira, ba wanda suka sai da lahirarsu suka sai duniya ba. Ina kiran waɗanda suka sayi lahira suka sai da duniya su zo falyuqatil su yaƙi. Falyuqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wanda suka sai da duniya suka sai da rayuwa, suka sai da rayuwar duniya suka sayo rayuwar lahira, to sun zo su yi jihadi fi sabilillah saboda Allah. Allah yashruna hayata ad-dunya. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله, duk wanda yayi jihadi saboda Allah, fayuqtal, da ya je can wajen jihadin sai aka kashe shi, aw ya ghalib, ko yayi nasara ya rinjayi kafirai ya dawo, idal husnayni kenan, ɗayan alherai guda biyu. Musulmi in ya tafi jihadi dole ya dawo da ɗayan alherai guda biyu, ko dai ya kashe kafirai ya rage mugun iri a duniya, ya ƙarfafa addini, ya dawo da ganima, ko kuma ya yi shahada ya ɗaukaka addini kuma shi ya shahada ya huta, ya koma ga Allah. To duk yadda ta yi dai, fayuqtal, ko a kashe shi, aw ya ghalib, ko ya yi nasara ya yi rinjaye, fa sawfa nuti ajran azima. Duk wanda ta faru cikin biyun nan akwai lada mai girma a wurina zan bashi, duk mutumin da ya haka zan bashi lada mai girma in ji Allah. Wa man yuqatil fi sabilillahi Duk wanda ya jihadi saboda Allah, fa yuktal, ko aka kashe shi, aw ya galib, ko ya rinjaye, fa yuktal aw ya galib, fa sawfa, wannan da sannu, nutihi, za mu bashi ajran azima, lada mai girma. To cewa da sannu ɗin nan saboda a nuna cewa ana so dai ka samu tsawon kwana, kada a baka tsoro a ce zaka mutu yanzu yanzu. Ce da sannu za mu bashi, wato duk lokacin da ya mutu shi wanda bai mutu ba din.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Me zai hana ku ku yi yaƙi, ku yi jihadi saboda Allah? Me zai hana ku? Saboda haka ayar ta zo babu hanzari kenan, in dai shugaba ya ba da umarnin a tafi jihadi, to babu dama sai a tafi kenan. In bai ba da umarni ba ne, sai a saurari umarninsa, domin shine ulul amri, mai umarni a hannu. An riga an masa mubaya'a alal kitabi was sunna, shi kuma ya karɓa alal kitabi was sunna. Wanda suka yi mubaya'a kuma sun yarda alal manshadi wal makrahi, abin da suke so da abin da ba sa so, duk in ya ba su umarni za su yi, saboda suna bin umarninsa, don shi khalifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce adiyu Allah wa adiyu rasula ulil amri minkum. To wannan in ya ba da umarni, me zai hana ku je ku yi jihadi kuwa? Wa ma lakum la tuqatilu fi sabilillah, me zai hana ku yi jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah? Wal mustad'afina, kuma ku yi jihadi saboda kwato raunana. Wal mustad'afina min rijali wan nisa'i wal wildani, ku yi jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah da kuma saboda kwato raunanan mutane wanda suke hannun kafirai. Wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani. Kun ga dai wawul adafi yana bi, ba hana ba Qur'ani. Ashe kenan kamar yadda Allah ke ce adiullah wa adiur rasula, bai zama laifi ba in kace dan Allah dan annabi, shine bai san addini ba, bai san annabi, bai san alqur'ani ba. Anan aka ce me zai hana ku yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah da kwato raunana? Kaga an haɗa kwato raunana a cikin ɗaukaka kalmar Allah, ko ba ce shirku ne ba. Me zai hana ku yi jihadi saboda Allah, saboda kwato raunanan mutane, minar rijali wan nisa'i wal wildani, cewa min raunana daga cikin mazaje da mataye da yara. A nan an yi taraki ne a cikin yin bayani, kamar in ana ba da labari ne a ce sojoji sun farma gari kaza, sun kakkashe farar hula da maza da mata da yara ƙanana, don a jawo tausayi, a nuna munin abin da aka aikata. Saboda haka nace sun farma fararen hula, sun kashe maza da mata da tsofi da ƙananan yara. Saboda haka Allah ke jawo tausayin mu, me zai hana mu yi jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah don ƙwato mazaje raunana a hannun kafirai da mataye da ‘ya'ya ƙanana, mu jihadi mu ƙwato su. Abdullahi ibn Abbas ya ce, ina daga cikin ƙananan yara a lokacin, uwata Lubaba tana daga cikin mata a lokacin, mu ke tsare a Makka, ba mu da iko mu hijira. In za ka yi hijira, kafiran Makka za su kashe ka, sai dai ka gudu a ɓoye, ba wanda ya sai fita a fili sai Umaru. Umaru ne da zai tafi ya je ya yi ɗawafi, sai ce to jama'a, ina wanda yake so matansa su zama gugware, ‘ya'yansa su zama marayu, zan fi Muhammadu ya bi ni a hanya bayan wannan kwari. Yanzu nan matan za su zama gugware, ‘ya'yansa su zama marayu. To lokacin an tsare ba dama kai ƙaura, sai kuma a ta wahal da kai. Allah ya ce to me zai hana mu yi jihadi saboda kwato waɗannan raunana da kuma na mazaje da mata da ƙananan yara. Wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Gashi kuma kullun suna addu'a, suna tsare din, ka san na tsare ko kullun addu'a, suna ta addu'a, suna ce rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, ka fitar da mu, min hadhihi alqaryati zalimi ahluha, Ka fidda mu daga wannan gari wanda mutanen garin azzalumai ne. Makka dai ba a dangana mata mummunan abu, amma mutanenta in sun yi mummunan abu sai a ce mutanen garin miyagu ne. Akhrijna min hadhihi alqaryati, ka fidda mu daga wannan gari wanda azzalimi ahluha, wanda mutanen garin azzalumai ne. Allah ka fidda mu daga wannan gari. In ba matsuwa ba da wahala, wa zai addu'a Allah fidda shi daga Makka? In dai ba don nufin koma Madina ne ba, ai sai don nufin koma Madina. Waj'al lana min ladunka waliya, Allah muna roƙonka kai mana jagora wanda zai jibinci al'amarinmu ya kwato mu hannu waɗannan kafirai. Waj'al lana min ladunka nasira, Allah ka taimake mu, kai mana mataimaki, ka ba mu wani mataimaki. Sai Allah ya ji roƙonsu ranar fatu Makkata, Allah ya danka wa annabi garin da ƙasar gabaki ɗaya, ya sanya musu waliyan kenan. Yau shine majibincin lamarin su duk gaba ɗaya, kowa ma ya huta, ba ma hijirar an huta. Sannan kuma ya naɗa musu Attab ibn Asid mai shekara 18, shine farkon sarkin da annabi ya naɗa a Madina, kuma yayi ta kula da lamarin su, sai ka ce ba saurayi ba, wato mai gyaran ƙasa, mai kulawa da su. Waj'alna min ladunka waliyan waj'alna min ladunka nasira. Saboda haka ne akan wannan aya ne aka ce wajibi ne in musulmi sun ga kafirai sun ɗaure musulmi suka ce sai an biya kuɗi, to musulmi su haɗa kuɗi su biya su fanso wannan wato asiri, wannan ɗaurere. Dole ne a biya kuɗi a fanso wanda yake ɗaurare, fukkul aniya, kuma musamman in ba shi da kuɗi. In ko mai kuɗi ne, to sai ku yi alkawari da shi, in kai kaɗai ne ba jama'a ba ce, ina da kuɗi kuma na san kai ma kana da kuɗi a garinka, idan na biya na fanshe ka za ka biya ni kuɗi na? In ya ce eh, to shikenan ya wajaba, sai ka biya ka fanshe shi, shi kuma ya biya ka. In bai biya ba ya yi laifi. Amma in baka tambaye shi ba ka biya masa, kai mai kuɗi ne, kuma ya fito da aka sako ce na gode, na gode, bai biya ka ba, to an ce a Malikiya an ce ya kamata ka tambaye shi, ka ce na biya maka ɗin nan don kana da kuɗi ne, ni ma kuɗin ba isa na suka yi ba, saboda haka sai ka biya ni. Shafi'a suka ce ba zai tambaya ba. Waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Allazina amanu.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. الذين آمنوا, su muminai koyaushe suka yi ɗamara za su tafi jihadi, to fa sun tafi jihadin nan saboda Allah ne, ko sun mutu ma sun mutu domin Allah, ko sun rayu ma sun rayu domin Allah, domin Allah ya riga ya saye su, ya sayi dukiyarsu, ya biya. Inna Allah hashtari min mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Wannan shine matsayin musulmi, za su fito su yi jihadin nan ne saboda Allah. Wallazina kafaru, to musulmi suna yin jihadi saboda Allah, kafirai kuma suna yin jihadi saboda menene? Fi sabili taghut, su ko suna yin jihadi ne saboda shedan, saboda duk abin da kai aiki da shi ka saki Allah, ka saki manzon Allah, ka saki gaskiya, ka bi abin, to ya zama dagut naka, shine dodonka, shine shedaninka, shine ubangijin da kake bautawa. Inda abin ya raba ka da Allah, ko menene abin. To fassarar dagut din zai fito nan gaba waje wa qatilu awliya shaitan. Allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi wallazina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut. Anan ne za ku gane wata fassarar da wani yake bayarwa, wai in ka ji ƙaryati a Qur'ani wai ƙauye. Allah yana kiran Makka ƙaryatu ƙaryatu, sannan ce sunan ƙaryatu ƙauye. Ai Laraba ba za a wuce gaban su ai musu fassarar abin da su faɗa ba. Ƙaryatu alƙarya sunansa, babban gari wanda bai kai Madinatu ba. Amma ƙauye ai sunansa badiya, badiya. Akwai fassara da wasu suke cewa in ka ji ƙaryatu to ƙauye kenan, wai in ka ji ɗariƙatu mugunya hanya kenan. Sabilu shi an mai kyau. Alhali ko gashi nan allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi wallazina kafaru yuqatiluna fi sabili daguti. Sabili daguti ma mai kyau ne? Wala tattabi sabilal mufsidin shi ma mai kyau ne? To su Qur'ani a bashi ya fassara kansa da kansa, kar a sa masa son zuciya ko dabara ko wayo ko shigar da wani abu, sai abin ya fito sai ya jefa mutum abin sa a fili. Kamar cewa a cikin ka duba wani littafi da aka fassara da Hausa, in an zo cikin wannan aya ta suratul Nisa'i, wai wa siddiqi da muka karanta ɗin nan, sai ai manyan sahabban manzon Allah ake nufi, babu siddiqai bayan su. Alhali alqur'ani yana cewa wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiquna wa shuhada, cikin suratul hadidi. Duk wanda suka yi imani, matuƙar imani da Allah da annabi da annabawa, su ne ake kiran siddiqai, su ne kuma shuhada'u. Kuma a wajen hadisi kuma Muslim ya rawaici cewa alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-jannah wa la yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa wa iyyakum wal-kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Karfin musulmi ya kare da Allah yayi magana, annabi yayi magana, kowa sai ya jefar maganan banzansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni dai abin da ce ku riƙe gaskiya, ku riƙe gaskiya, abin da ka sani ka faɗe shi daidai, wanda ba kake shakka kai kirdado irin na gaskiya, wanda bai gushe ba yana yin haka, yana yin haka, har Allah ya rubuta shi a wajensa wani nawa mai gaskiya. To kullum aka ce wani ya faɗi magana ce, to akwai da wasu abubuwa kan, amma magana ka in ya faɗa ba ta tashi. To a riƙe gaskiya. Faqatilu awliya ash-shaytan allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi. Mu'minai suna jihadi ne saboda ɗaukar kalmar Allah. Wallazina kafaru, kafirai ku yuqatiluna, suna yin jihadi fi sabili taguti, saboda hanyar shaitan. Faqatilu awliya ash-shaytan. Allah ya ce ku yi ɗamara, ku mutanen Allah, ku yaƙi mutanen shaitan. Inna kaida shaytani kana da'ifa. Menene kace? Za ka yi ɗariƙa, ɗariƙa Tijjani shiga ba a fita, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a ziyarar wasu wali sai wanda suke cikin ɗariƙa, za a kula da sallah ita cikin jama'a, kuma za a girma iyaye musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a. Ka yarda? To kai ma za ka ga ɗariƙar ne? Ɗariƙar Tijjani shiga ba a fita, ba a haɗa da wata ɗariƙa, ba a ziyarar waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa, za a kula da sallah ita cikin jama'a sai dai an rasa, za a girma iyaye musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a. Ka yarda? Kun yarda ko? Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka ce ka karɓa, sai alhamdulillah. Na baka ɗariƙar Tijjani, ka ce ka karɓa, sai alhamdulillah. Ku je koya muku lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Faqatilu, ku yi ɗamara, ku yaƙi auliya ash-shaytani, mutanen shaytan. Dama istawaza alaihim shaytan fa ansahum zikrallah ulaika hizbu shaytani ala inna hizba shaytani humul khasirun. In jama'a ta waru, wannan daban, wannan daban, an ci aqida ta rabu, to ɗaya aqidar ta Allah ce, ɗaya ta shaytan. Allah ce faqatilu awliya ash-shaytan, to sai ku yaƙi mutanen shaytan, kada ku ji tsoron su. Inna kaida shaytani kana da'ifa. Ku kuna da Allah fa. Allah shine mai cewa innahum yakiduna kaidan fa akidu kaidan wa mahshiril kafirin amhiluhu ruwaidan. In Allah yana tare da kai, yana nuna ikonsa, shaidan yana tare da waɗannan, yana nuna musu kaidinsa, wanne ne mai rinjaye? Ala inna hizballahi humul ghalibuna. Kar ku ji tsoron su. Faqatilu, ku yaƙi awliya shaytani, mutanen shaidan. Inna kaida shaytani, shi kaidin shaidan, kana da'ifa, abu ne wanda yake mai rauni, ba abin da ya iya sai wasu wasi, sai zuga a zuciya, ko takobi ba zai baka ba, ko mashi ba zai baka ba, iyaka ya zuga ka kawai. Saboda haka yake da rauni. Na dariƙa sai na shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba ziyara wasu walisai wanda suke cikin ɗariƙa, za a kula da sallah, za a yi biyayya wa iyaye, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a. Ba kai ba, duk wanda ya ji haka ma na bashi, ba sai an sake zuwa ba. Duk wanda ya ji wannan sharɗi ya bi, ya nemi muƙaddami ya koya masa lazimi da wazifa, na bashi ɗariƙar Tijaniya. In an shiga ba a fita, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a ziyara wasu waliyai, ma'anar ziyara bara, wanda ba ya da gata shi ke zuwa bara. Za a kula da sallah ita cikin jama'a, in Shehu Tijani, kuma za a girma iyaye musu biyayya, domin ya ce wanda ba sa wa iyaye su biyayya da wanda ba sa mazan su biyayya kar a ba su ɗariƙarsa, ba irin ɗariƙar waɗannan mutanen ba ne. Jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, ka yarda? Na baka. To duk wanda ya ji wannan dai na ba shi ɗariƙa, ko ba mu sadu ba, ya nemi muƙaddami ya shirya masa yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a, ba sai an sake tasowa ba kuma. Inna kaida shaytani kana da'ifa, kaidin shaytan wani abu ne mai rauni, ba shi da ƙarfi, kar ku ji tsoron su.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذ
Kamar yadda na faɗa maka baya cewa waɗansu mutane sukan sa waɗansu, sukan kashe gwiwar waɗansu, su sa musu nauyin jiki, su hana musu tafiya yaƙi. Ai ta taɓa faruwa ma lokacin da kuke Makka, akwai wasu jama'a da suka zo wajenka. Alam tara, yalla baka gani ba, ilal lazina, zuwa ga waɗannan jama'a, ƙila lahum, wanda aka ce musu kuffu aydiyakum wa aqimus salata, ku kame hannayenku, ku yi haƙuri, ku dai ku yi ta sallah, ku kame hannayenku, ku yi haƙuri, kada ku yi yaƙi da kowa, ku dai ku yi ta sallah. Yana daga cikin jama'ar Sa'd ibn Abi Waqqas da Abdurrahman ibn Auf da waɗansu daga cikin sahabbai da su Miqdadu, sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce musu izini su kam nan gaba duk wanda ya tsokane za su yi yaƙi da shi. Annabi ya ce a'a, abin da aka umurce mu, mu yi haƙuri, mu yi ta sallah, ko mu yi ta aikata ayyukan alheri. Wato zakata a nan ba zakkan farilla ba, domin zaman Makka ana aikata ayyukan alheri, ana tsarkake zuciya, ana tsarkake dukiya, amma babu zakka. Da aka koma Madina kuma ba a daɗe ba sai aka wajabta yaƙi, tun ba a shekara ba aka saukar da uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun, tun ba shekara ba aka saukar da wannan. Amma zakka a cikin shekara ta biyu ne aka wajabta ta. An wajabta azumi da zakka duka a cikin shekara ɗaya. Shekara ta biyu azumi aka wajabta shi a cikin rabin Sha'abana na wannan shekara, kamun azumi ya sauka ma an riga an wajabta shi. To zakka kuma a wannan lokacin aka wajabta ta. To yanzu an ce zakata nan a ba da duk yadda aka iya, ba wai nisabi yadda aka saba a yanzu ba. Alam tara ila allazina qila lahum, yaya kaga waɗannan mutane ya Rasulullahi, mutanenka wanda aka ce musu kuffu aydiyakum, kame hannayenku banda faɗa, in an zo ka ne ku yi haƙuri, wa aqimus sala, wa aqimus salata wa atu zakata, ko dai ku yi sallah kuma ku ba da zakka, wato ku ba da sadaka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, da aka wajabta musu yaƙin, falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna nasa, nan da nan sai muka ga fiskokin waɗansu sun canja saboda suna jin tsoron mutane masu makami. Kamar yadda muka faɗa a cikin Suratul Anfali, Ubangiji ya faɗa mana Suratul Anfali ya ce, wa idza khazar, lokacin da yake cewa, lokacin da ka fito daga gidanka, wa inna fariqan minhum lakarihuna yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Lokacin da aka wajabta yaƙin sai ido ya canja, waɗansu duk da kyar za su suke tafiya, idon su ya canja kamar za a ja su ne zuwa mutuwa. Alhali ko da suna nishaɗa, suna ce a ba su su yi yaƙi, a ba su su yi yaƙi. To falamma kutiba alaihimul qitalu, da aka faralta wannan yaƙi a kansu, idza fariqun minhum, sai aka samu wasu daga cikin su, ba dukan su ba, yakhshawna nasa, suna jin tsoron mutane mayaka kafirai, khashiyatillah aw shadda khashiya, yadda suke jin tsoron Allah ko ma fiye da haka. Wa qalu, suka ce rabbana lima katabta alaina alqitala, ya Ubangijinmu, dan me ka wajabta mana yaƙi? Laula akharna ila ajalin qaribin, da ka dakata mana sai mun yi ƙarfi mana tukuna, mun zauna a garinmu, mun yi ƙarfi, mun haɗa makami, mun haɗa komai da mun yi shiri. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa. Ka tambaye su ka ce me kuke jin tsoro ne? Wai mutuwa? Ai duniyar ƴar kaɗan ce, daɗin ta ma kuma ɗan kaɗan ne, ba komai. Mata'ud dunya qalil wal akhiratu, lahira, khairul liman ittaqi. Mutum ya kaura daga duniya ya koma lahira shi yafi a wurin mai tsoron Allah. Haka Ubangiji yake jawo hankalin bayinsa. Da farko ya ce musu qul mata'ud dunya qalil, ga yawa duniya ya Rasulullahi, daɗin duniya fa ɗan wani abu ne ɗan kaɗan, ɗan kaɗan ɗin ma yana gauraye da baƙin ciki, gwargwadon jin daɗinka gwargwadon baƙin cikinka. Dole ne ka mutu ka batta, ko ka tsufa ka batta, ko a raba ka da ita kana gani ana yi ba da kai ba, saboda duniya ce. Wata rana wani mutum ya sayi gida da shi da abokinsa, abokinsa ya sayar masa da gida, sai suka ce wa Sayyidina Ali, ba don kar ka ce mun yi su'ul adabi ba, da sai ka rubuta mana takarda ta shaidan wannan ciniki namu na gida. Ta ba kuma kawo rubuta mana. Sai ya rubuta cewa Wawa ya sayarwa wawa gida a titin gafalallu, wato kudu da kabari, arewa da mutuwa, kusa da filin tashin kiyama, a mararraban hanyar wuta da hanyar aljanna. Gidan da aka ce kuma kowa ya shiga ciki baya dadewa. Wassalam.
Allahu akbar.
Sai mutumin ya ɗauka ya ce karanta mini inji, a karanta masa. Ashe haka abin yake, haka duniya take, to a bani kuɗi na, na yi sadaka da kuɗin, a bani gidan lahira.
Allahu akbar.
Qul mata'ud dunya qalil. Ga yawa duniya faɗan daɗin duniya faɗan kaɗan ne, kuma kowane gida fa haka yake a duniyan nan. Fa hal hiya illa akbarun wa janaiz. Duniya wato mai 20 ana cewa duk wanda kaga suna yawo a duniyan nan to gawaye ne fa suke yawo. In baka gawayen ba baka jima ba ne, sai kaga duk sun zama gawaye. Ko wannan gidaje komai kyansu kaburbura ne fa. Duk duniya duk waɗanda ka gani gawaye ne, duk gidaje da ka gani kaburbura ne. Kowa kowa haka yake. Saboda ya nesantar da mutane hankalinsu, duniyan nan ta zama abin hawa ne zuwa lahira, kada ta zama ita ce abin nufi. Da farko ya ce kul mata'ud dunya qalil, ka gaya mutane duniya jin daɗin ta ɗan kaɗan ne. Ya ce wal akhiratu khairul liman ittaqi, amma lahira ta fi duniya a wurin mai tsoron Allah. Kaman an tsaya ba tsaya ba nan ma sai ce wal akhiratu khairun wa abqi, wal akhiratu khairun wa abqi. Wallahi lahira ta fi duniya kyau da daɗi da dawwama kuma. In an ja ka iso nan ka sai a sake jan ka gaba. Wallahu khairun wa abqi. Zabi Allah, Allah ya fi duniya, ya fi lahira, ya fi wanzuwa. Rubu da komai kama Allah. Haka Allah yake jawo hankalin mutane. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqi wala tuzlamuna fatila. Duk abin da kuka aikata Allah ba zai rage muku ladan ku ba, sai dai in ku ne kuka bata. In ka aikata abin kirki ka je lahira ba gan shi ba, to kai ka bata abin ka tun daga duniya. Amma ninnin ka shi ma zai yi in ka bar shi hannun Allah. Kuma Allah ba zai ƙara maka zunubanka ba. In kai mugun aiki ɗaya har abada ba za a ƙara shi ba, ba kamar kyakkyawan aiki ba ne. In ka tuba ma sai a yafe. Wala tuzlamuna fatila, Allah ba zai zalunce ku ba ko ɗan yar ledan nan da take goyuwa a bayan ƙwayar dabino.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. أينما تكونوا يدرككم الموت. Kuna jin tsoron zuwa yaƙi saboda ku tsere wa mutuwa ne? Ai duk inda kuka shiga mutuwa sai ta bi ku. Aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda ka shiga sai mutuwa ta samu inda kake, sai dai kwanan ka bai kare ba. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko ka shiga benaye masu tsananin tsawo, wato mushayyadun, wato mushtarak ne lafazin, akwai shid sunan wani siminti, mushayyadu wato wanda aka goge shi da wani irin siminti mai ƙarfi, akwai kuma mushayyad wanda aka tsawaita gininsa. A duk inda ka shiga komi zamowan gidan gogagge ne, komi santsinsa ba za a iya shiga ba saboda wayoyi ko saboda igiyoyin lantarki ko saboda duk inda ka shiga ba za ka tsira muta ba. Duk inda ka shiga, walau kuntum fi burujin mushayyada, kamar yadda ake zaga wayoyin lantarki a gidajen manyan mutane ɗin nan, to duk inda ka shiga dai ba za ka tsira mutuwa ba, kada ranar ta zo. Aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda ka je mutuwa za ta same ka. Walau kuntum, ko kuna cikin fi burujin mushayyada, ko kuna cikin gidaje masu tsawo. Wa in tusibu hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik kul kullun min indillah fama li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. A Yahudawa kuma lokacin da ka sauka Madina da suka kafirce maka, sai Allah ya jarrabe su da yunwa da bacin gonaki. Suka ce dama wannan mutum shu'umi ne, tun da ya zo garinmu gonakinmu sun ɓaci, yunwa ta zo ta farma garinmu.
Suka ce wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Idan bala'i ya same su, musiba ta same su, Yahuda suka ce wai annabi ne ya zo musu da shi lokacin da bai dawo garin su ba, haka garin su yake ba. Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. In suka ji daɗi su ce wannan kam daga Allah ne. Wa in tusibhum sayyi'atun, in ko wani abu ya same su Yahuda, yaquluna, sai sukan ce hadhihi min indik, wannan kai ne ka zo musu da shi. Qul kullum min indillah, ka ce musu komi ma daga Allah yake zuwa. Wanda bai san Allah ba ya san shi da haka, komi daga Allah yake zuwa. Saura dai abubuwa sukan kasu kashi huɗu ne. Kashi huɗu, alkhalqu wat taqdir shine na Allah, khalaqa fa qaddara. Alkasabu wal fi'l lil abdi, wato Allah shi ke halittan abu ya kaddara ya ajiye, ya ce maka wannan alheri ne gashi nan ga hanyarsa. Ya halicci wannan kuma ya daidaita shi ya ajiye, ya ce maka wannan sharri ne gashi nan, wannan kayi, wannan kar ka taba. To in ka taba wannan alherin nan ka gode wa Allah, Allah ne ya halicci alherin ya ajiye, ya ce ka taba kuma ya baka ikon tabawa, sai ka zama mai alheri. In kuma sharrin ne ka taba, dama Allah ya ce kar ka taba, kar ka taba, kar kuma ka ce kar ka taba, ka ce ni na saka, ni ban saka ba fa, inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. To in ka taba, to kai ka taba, in ka aikata kasabinka ne, aikinka ne. To sai a rubuta maka wannan, ka gode wa Allah, Allah ne ya yi maka. Wannan kuma ka nisance shi don kada ka rasa inda za ka manna shi. In ka riga ka yi shi kuwa maganinsa ka tuba, ka tuba wa Allah. To amma su ainihin mu'tazilawa sun ce a'a, su ba haka ba ne. Ai shi mutumin Allah da ya halicci wannan da wannan din, shi in kan ce shi ne ya halicci wannan da wannan, ko baka da ƙarfi sai daga gare shi, wa ya sa ka taɓa sharri? Ka ce a'a, wannan ba ku san Allah ba. Kome daga Allah yake, amma Allah ya aje alheri ya nuna hanyarsa, ya aje sharri ya nuna hanyarsa, ya yi umarni da wannan ya hana wannan, wannan hikimarsa ne, wannan mashi'arsa ne. A sallama wa Allah kurum, Allah shine mai komi mai kowa, la yus'alu amma yaf'alu. Allah ba a tambaye dan me kaza, don me kaza ya zama kaza. Qul kullum min indillah. Fama li ha'ula'il qaumi, shin waɗannan mutane kan me ya same su ne? Kaman dabbobi, me ya same su ne? La yakaduna yafqahuna haditha, ko kusan fahimtar maganar da ake yi ba sa yi. Sanan malamai suka ce ashe dole sai da malami ake karatu. Shi wannan karatu larabci ne, kuma ana karantawa suna ji, kamar yadda nake Hausa na aka ga mai jin Hausa yana ji. To larabci ne ake karanta musu, amma Allah ce me ya same su ne ko kusan fahimtan abin da ake faɗa ba sa yi. Tashi akwai abin da za a faɗa kowa ya fahimta, ko wanda za a faɗa ba kowa zai fahimta ba. Kamar maganar mu na shekaran jiya, an yi yaƙi, an yi jihadi, wayannan sun mutu saboda Allah. Wanda ya mutu saboda Allah bai mutu ba fa a wurin mu musulmi. Amma inda muka fahimci wannan, mai gaskiya ne ya gaya mana shine Allah. Saboda haka muka yadda bai mutu ba da ransa. Amma kafiri zai gane wannan? Shi gawa ya gani, gashi ma kun tona kun binne ku ce bai mutu ba, gashi kun tona kun ya mutu, kun tona kun binne sannan ku ce bai mutu ba. To shi ba ya gane waɗannan abubuwa. To amma mu da yake fahimtar muna fahimta ne daga Allah, to daga nan za mu fahimci abubuwan da kafirai ba sa fahimta. Ta nan kuma yadda musulmi zai fahimci abin da kafirai ba sa fahimta, to haka malamai za su fahimci abin da jahilai ba sa fahimta. Haka ko wanda suka fi su ilimi za su fahimci wani abin da waɗannan ba sa fahimta. Har a iso da aka saukar da iza ja'a, daga karantawa da annabi ya karanta sai Abubakar ce mun fanshe ka da iyayenmu da rayukanmu. Sai magana ta kare, sai na wuri kira dan mitin haka, shin menene suran nan take faɗa ne kam? Idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aytan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbihu bihamdi wastaghfiruhu kana tawwaban. Sai sabban da ya kira sai suka ce ai kowa ya ji fassarar sa, ai a fili ne. Sai Abdullahi ibn Abbas sai na ce kai me ka fahimta? Yace ni fahimta ta ya amirul mu'minin, ina jin wannan sura kaman ta kawo mana labarin annabi yayi kusan rasuwa ne fa. Sai Umar ya ce ni ma jikina yana bani haka, ina fahimtan haka. Yaushe aka taɓa saukar da wata sura Umar ya kira taro domin ta, ba wani abu ya fahimta ba? Yaushe aka saukar da sura sai na Abubakar take a wurin ya ce mun fanshe ka da rayukanmu da iyayenmu. Ashe kenan wani na fahimtan abin da wani bai fahimta ba, saboda zurfin ilimi da zurfin ƙarfin imani. Zurfin ilimi da ƙarfin imani in sun bambanta, wani sai ya fahimci abin da ba za ka fahimta ba. Yanzu kaga irin abubuwan da mutane suke yin nan, su salulan nan, su talabijin ɗin nan, su satellite nan, abin duk mutane suke yi, amma ni yanzu ba zan iya yi ba, amma akwai abin da zan yi ba za su iya yi ba.
To ilimi in ya bambanta, fahimta ta bambanta, sai ga wani ya fahimci abin da wani bai fahimta ba. Fama li haula alqaumi, me yasa waɗannan mutane kaman dabbobi, la yakadu ko kusan, la yakaduna yafqahuna hadisa, ba sa ko kusan fahimtar mu abin da ake faɗa na alqur'ani. Bismillah.
ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفي بالله شهيدا.
ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا. Ya kai ɗan adam, ka ba da hankalinka nan ka fahimci abin da Allah yake faɗa. Ma asabaka min hasanatin, in wani abu na alheri ya same ka, fa min Allah, daga Allah yake. Allah ne ya yi ka, ya kawo ka, ya baka wannan alheri ko ya ba da wannan alheri. Wa ma asabaka min sayyi'atin, in ko wani abu mummuna ya same ka, kai ka aikata aka kama ka da laifinka, an ma rage da yawa, an soke maka laifuka da yawa, aka saka maka dan wannan ƙaramin. Ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kaseer. Duk abin da ya same ku na musiba, to kuka jawo wa kanku, ko da yake Allah yana yafe muku masu yawa ne ya kama ku da kaɗan. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zariha min dabba walakin yuakhiru ila ajalin musamma. Da Allah yana kama mu da irin laifukan mu da muke yi, da ko dabba ɗaya ba za a rage a duniya ba, amma dai yakan yafe kuma ya jinkirtar da wani. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasula. Ya rasulullah, kai dai mun aiko ka ne zuwa ga duk duniya gabake ɗaya kai mata gargaɗi. Wa arsalnaka lin-nasi, ba liqaumika ba, sallallahu alaihi wa sallam. Wa arsalnaka lin-nasi rasula, mun aiko ka zuwa ga duk duniya gabake ɗaya, duk mutane gabake ɗaya. Wato in an ce mutane, da waɗanda suka mutu, da wanda suke da rai, da wanda za su zo, duk mutane ne ko? To mun aike ka zuwa ga duk mutane gabake ɗaya. Ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira, sallallahu alaihi wa sallam. Wa arsalnaka, mun aike ka inji Allah, linnasi, zuwa ga mutane gaba ɗaya, rasulan, kai manzo ne dukkan mutane gaba ɗaya.
Billahi.
Wa kafa billahi shahida. Idan wani ce bai yarda ma, Allah ya tabbatar ya yarda. Wa kafa billahi shahida, zama wanka manzo, Allah ya yarda. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun. Wa kafa billahi shahida. Zama wanka manzon Allah, da duk duniya ta ce bata yarda ba, Allah ya yarda, ya tabbatar, manzanni sun yarda sun tabbatar, mala'iku sun yarda sun tabbatar, masu ilimi sun yarda sun tabbatar. Kamar shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul qa'imin bil qist. Kowane kafiri ko da bai yarda da Allah da karaitun Allah ba, Allah ya tabbatar, mala'ikunsa da annabawansa da malamai sun tabbatar. Haka manzancin kai ya Rasulullahi. Maka sai billahi shaida. Abu in Allah ya ce ya tabbatar, ya yarda, ya yi shaida, kowa ma ya riƙe shaidarsa in yaso. Kai manzo ne ya sallallahu alaihi wasallam.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولي فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Man yuti ar-rasul faqad ata Allah wa man tawalli fama arsalnaka alaihim hafiza. Wannan babban manzo, man yuti ar-rasula, duk wanda yi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya, faqad ada Allah, an gama, ya gama yi wa Allah biyayya. Shi manzo Allah yadda ke wurin Allah, in Allah zai magana da halittarsa, shi zai fara tsayawa gaban Allah. In halittarsa za su nemi Allah, shi za su fara gani a gaban Allah. Manzo Allah kenan. Inda za a gane haka, Allah da kansa yake cewa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rami. Wannan jifan da kai ba kai kai jifa ba, Allah ne ya jifa. Alhali ko mutane abin da su gani annabi ne ya jifa, yana ce shahatul wujuh, shahatul wujuh, shahatul wujuh. Sai Allah ce ba shi yayi jifa ba, Muhammad ba Muhammad ne ya jifa ba, shi Allah ne ya jifa. Amma abin da mutane suka gani, annabi ya ɗauki tsakuwa yana jifa, yana ce shahatul wujuh, shahatul, amma nace wannan jifan da kai ba kai kai jifa ba, Allah ne yayi jifa. Bai ce ba ma ni, bai ce ni ba, bai ce walakin ni ramaitu ba, a'a, walakin Allah rami. Saboda haka in kuma masu mu baya da annabi ne ta hanyar jamala kenan, ta hanyar jalala kaji, ta hanyar jamala kuma innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Duk wanda ya mika maka hannu ya ce yayi maka shaffa, ya mika wa Allah hannu yayi masa shaffa, kamar hannun Allah ya kama in ya kama hannunka, sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu alaihi salatu wassalam. Man yuti rasula, duk wanda ya bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam faqad ala Allah, shikenan ya bi Allah, an gama.
Man tawalle, duk wanda ya ki, fama arsalnaka alaihim hafiza, barni da shi ya Rasulullahi, ban haɗa ka da shi ka kiyaye mini shi ba, barni da shi ka gani. Amma Allah in ya ce annabi ya ba da wuri ya barka da shi ka kaɗe. In dai Allah ya ce annabi ya ba da wuri ya bar shi da mutum ko da mutane, in ya ce zarni man kharajtu wahidan wa ja'altu lahu malan mamdudan wa banina shuhudan wa mahattu lahu tamhidan thumma kalla innahu kan, zaka ji sa'udan huquhu sa'udan. In ko ya ce zarni wal mukazzibin inna amati, zaka ji inna ladina ankalan wa jahiman. In dai Allah ya ce annabi ya ba da wuri, to wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, hakika yayi wa Allah biyayya. Wa man tawalla, duk wanda ya kauda kai ya ki bin annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma arsalnaka alaihim hafiza, shikenan barni da shi, ban ce ka kiyaye, ka bi shi da kiwo ka kiyaye shi ba. Wa kafa billahi shahida. Man yuti rasula faqad ata Allah. Wa man tawalla ma arsalnaka alaihim hafiza.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ويقولون طاعة. Munafikai in sun zo gaban ka suna ladabi su, duk abin da kace mun ɗauka, duk abin da kace mun ɗauka, mun ɗauka, ala rasul dani mun ɗauka, mun ɗauka, mun ɗauka, a cikin biyayya muke. Wa yaqulu da'a fa idza barazu min indika, amma daga sun fita daga wurinka, bayyata da'ifatu minhum ghayra allazi taqul. Kowanne abin da ya kulle a zuciyarsa daban, ya rabu da abin da ya faɗa a gabanka, zai aikata abin da yake kulle da shi din na saba maka, amma abin da ya faɗa a gabanka ya rabu da shi in ya fita daga wurinka. Fa iza barazu min indika bayyata ta'ifatu minhum ghayra allazi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun. Abin da suke koyewa a zuciyarsu ɗin nan sabanin abin da suke gaya maka, mummunan nan da suke koyewa a zuciyarsu gaya maka mai kyau, to Allah zai sa a rubuce wannan abin da suke koyewa din. Wallahi kuma fa'rid anhum wa tawakkal ala Allah. Rabu da waɗannan munafukai, kai dai ka dogara da Allah. Wa kafi billahi wakila. Allah ya isan maka, Allah ya isa madogara, Allah ya isan maka, ka dogara da Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zuwa ga shehi, bayan gaisuwa ta da fatan alheri, wani takarda ta zo ne daga Abba Kiyari, Abba Jabba Kiyari daga Pindiga Local Government, Bauchi State, zuwa gare ka. Bayan gaisuwa da fatan alheri, muna fata Allah shi kara maka lafiya da ɗaukaka. Mun rubuta wannan takarda ne domin mu miƙa godiyar mu ga shehu saboda irin bayanin da yake mana daga cikin Alƙur'ani. Muna fahimta, muna jin daɗi, kuma muna roƙon shehu ya mana addu'a Allah ya ba mu ikon yin amfani da abin da muka ji, kuma ya ƙara mana fahimta.
Allah ya ƙara muku fahimta, ba ku ikon yin aiki da abin mu ba da ikon abin da Qur'ani ya faɗa mana da abin da Annabi ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam.
Ina miƙa wannan godiya namu a madadin mutanen Pindiga baki ɗaya.
Alhamdulillah, ya saka da alheri.
Zuwa ga shehu, bayan gaisuwa da fatan alheri, mu dai mu biyu ne a wajen mijinmu, sai mijinmu ya kasance ba shi da lafiya, ni kuma gashi ban wuce shekarun da zan yi aure ba. Shin yaya zan yi? Ina iya rabuwa da shi in yi aure ko kuwa mai shawara shi ya bani?
Wato shawara iri biyu ce, akwai mata masu yin haƙuri da maza ko ba su da su za su iya haƙuri, akwai wanda ba sa iya haƙuri kamar maza ɗin. To wanda ba za ta iya haƙuri ba, lalle ne ta miƙa kukanta wajen shi su manyan mutumin, ce su roƙe shi ya sauwaƙe mata ta je ta yi aure. To in ya ƙi, sai ta kai shi kotu, sai ya sallame ta, amma ba za ta zauna da shi kuma ta riƙa fita tana lalata ba, yadda da wannan ba.
Zuwa ga shehu, bayan gaisuwa, ga sadaka na mun bayar a yi wa ɗan uwanmu Malam Shu'aibu wanda ya rasu a Tudun Gora Wuciciri addu'a.
Allah ji kansa.
Amin. Bayan haka ne kuma akram kallahu, sadakan da ake kawowa a wajen gaisuwa wanda aka yi ma mutuwa na magada ne ko kuwa su ma su bayar da sadaka ne ko kuwa ya al'amarin yake?
A wanda suke kawo ai su ne za su miƙa mu gawa suka ba. In sun bai wa magada to sai a irin wannan na ga yadda mutane suke suna tarawa ne suna saya wa baki abinci, su ma suna cin abinci, su matan da aka bari da marayun da aka bari. Kamun a je garin raba gado, irin wannan sadakan da ake kawo shine abincin su, shine abincin bakin da suke zuwa gaisuwa.
Zuwa ga Shehu Islam, Ashe bayan gaisuwa da fatan alheri, Allah su kara maka lafiya ya ɗaukaka a bisa taimakon addinin musulunci da musulmai da kake yi. Bayan haka, wani malami ne ya mana wa'azi da wani hadisi kamar haka: wawa muslim annabi sallallahu alaihi wasallam man sama ramadana thumma tabahu sita min Shawwal kana kasiyam ad-dahri. Sai wani malami ya ce wai ba inda annabi ya ce ayi azumi a cikin Shawwal. Shine nake roƙon malam ya yi mana bayani akan wannan hadisi. Ni ne almajirinka.
Ka ce mutumin da ya ce ba inda annabi ya faɗa ya haddace hadisi 100,000 nawa. Ya tambayi wancan mutum ya haddace hadisi 100,000 nawa, saboda ya samu yin magana cikin hadisi. Wannan hadisin tabbatacce ne. Cewa ana son mutum ya azumci kwana 6 a cikin Shawwal. In ya azumci kwana 6, watan Ramadana in an samu kwana 30, 30 sau 10 300, 30 sau 6, 6 sau 10 60, an gama kwanakin shekara guda kenan.
Zuwa ga shi sai wannan takarda ta huɗu kenan, ina neman amin bayani akan basmala a cikin sallar farilla. Ina fata mai karantawa zai daure karanta kuma shi zai min bayani akai.
Ana yin bismillah a cikin sallan farilla, ana yin bismillah cikin sallan nafila, domin waɗanda suka ce makaruhi ne, wanda iyakan wanda suke magana suka ce makaruhi ne a cikin farilla a bayyana bismillah. Amma in dai surar da za ka karanta a cikin Qur'ani tana da bismillah, ai ba sai ka tambayi wani ba za ka karanta. In dai surar da za ka karanta tana da bismillah Qur'ani, ba sai ka goge ba, sai ka karanta su tare. In Fatiha ce tana da bismillah, in Qul huwallahu ce tana da bismillah, kowace sura Qur'ani ba wanda ba ta da bismillah sai bara. In bara za ka karanta kar ka sa bismillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ji mu, Allah ji iyayen mu da malamu da malamu mu, Allah saka shi mu da alheri. Ranar Laraba mai zuwa insha Allah za mu ɗaure karatu mu in Allah ya so, amma ƙarfe 3 nan za mu yi karatu a filin Sakoya ne za mu yi ɗaure karatu, ba a nan masallaci ba. Ran Laraba mai zuwa insha Allah da ƙarfe 3 za mu so mu kare ƙarfe 4 insha Allah. Allah ji kan mu, ji kan iyayen mu da malamu da malamu, Allah saka shi mu da alheri. Allah ta masu taimakon addini, Allah ya karfafe mu, Allah ya kiyaye mana imani mu, ya kiyaye mana addini mu, ya kiyaye mana mutunci mu, ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ka yi addu'a mu da addu'a wannan muke musu addu'a albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi musulmi maza da mata, rayu da matattu, Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi mu, ya karɓa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق لك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. زام الله إن شاء الله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.